Bai taɓa jansa ya tambaye shi yaya rayuwarsa take tafiya ba tunda mahaifiyarsa ta rasu, kuma shi kaɗai ba kaf duniya bai da wanda ya taɓa jansa a jiki ya ji ya yake ba har yau ɗin nan. Bai da kowa a ganinsa. Bai taɓa shiga cikin 'yan uwansa ba saboda ba sa yi da shi. Shi kaɗai yake kwana, shi kaɗai yake tashi. A haka yayi rayuwa, a haka har ya girma. Da kansa ya koyi faɗuwa da yanda zai tashi da kansa, da kansa ya san ya yi wa kansa faɗa, ya tsaya ya nemi ilimi don yin rayuwa da shi. Khalil shi kaɗai ne ɗan uwansa da yake da shi wanda yake tsananin ƙaunarsa. Duk yanda Ummi ke hana sa mu'amala da shi, sai dai sam ƙaunar da Khalil ɗin ke masa babu mai iya kwaɓarsa akan shi fa al'amuransa. Khalil na tsananin ƙaunarsa fiye da wa'inda suke ɗaki ɗaya, wanda kowa ya san da haka. Shi yasa tare suka yi karatun su tun primary har secondary. Sai dai kasancewar Khalil ɗin ba lafiyayye ba ne, asthmatic ne, kuma irin chronic ɗin nan ne, shi yasa daga secondary school suka rabu. Mahmud Modibo ya tura sa Sudan karatu, shi kuma Ummi ta ƙi yarda ya je ko ina. A Sudan ya ƙara samun cikakkiyar rayuwa kaɗaici wanda ta haɗe da rayuwar kaɗaicin da ya baro, sai hakan ya zame masa wata sababbiyar ɗabi'a wadda ya zamana a rayuwarsa. Baya fira saboda bai da abokan fira. Ya yi gwagwarmayar karatun digiri a Sudan na tsawon shekaru shi kaɗai ba tare da ya zo gida ba ko kuma wani daga gida ya zo gurinsa ba. Babu wani wanda ya taɓa kiransa ya ji sa tsawon shekarun bayan Khalil sai Modibo, wanda shine yake kiransa ba dai shi ya kira shin ba. Bai taɓa damuwa da takaicin rayuwarsa ba, bai da kowa saboda a haka ya taso. Hakan shi ya kashe duk wani walwala ko mu'amalarsa da mutane, sai kaɗaici ya fi masa daɗi da kuma nutsuwa fiye da komai. Baya son hayaniya ko shiga jama'a sosai saboda ya fi samun nutsuwa a inda kaɗaici yake. A haka rayuwarsa ta nutsa, inda ya samu nasarori bayan cikakkiyar gwagwarmayar rayuwa da ya yi a cikin neman ilimi mai zurfi. Gwagwarmayarsa ta zo da nasarori da dama wanda ya sa ya yi fice a cikin manyan mutane da ƙusoshin ƙasa. Zamantowarsa wani ƙusan shi ma sai sunansa ya ƙara wa Zabira family suna da martaba sosai. Ya mallaki abubuwan arziki da dama wanda kaf Zabira yanzu babu abokin karawarsa idan ba Modibo ba ko Andi. Ba wa'inda suka fi kowa dukiya. Nasararsa ta sa yanzu kusan kowa dangi binsa yake yi, sai dai kasancewar bai saba da a jasa a jiki ba yasa baya sakewa da kowa. A taƙaice ma dai baya iya rayuwa a cikin mutane, ya fi son zamansa a Sudan inda a can nasarorinsa suka fara, a can ya fi samun nutsuwa idan ya kaɗaice abinsa. Yana ɗaukar lokaci bai dawo ba don yana fin shekara wani lokacin ma kafin ya zo, wanda duk zuwansa saboda Khalil ne kawai yake zuwa, sai Modibo wanda yake matuƙar girmamawa fiye da komai a rayuwarsa. Ta ɓangaren 'yan uwansa kuwa sosai yake sake musu kuɗi, duk da babu wani saƙo ko sakewa a tsakani, amma yakan ba su duk wani abu na musamman, musamman ma Ummi da yake ganin ƙimarta saboda Khalil, ba tare da ya duba yadda ya taso ba, saboda idan ya ce zai duba yadda ya taso to zai tsani kowa ne a rayuwarsa. Ganin kamar Mahmud ɗin ya yi musu nisa sosai, wanda yanzu suke alfahari da shi a matsayin ɗan Zabira saboda mutunci da girma tare da ƙimar da yake da shi, kowa a zuri'ar sai suka yanke shawarar nema masa auren 'yar ƙanin Modibo wanda yake kan kujerar Zabiran a yanzu, Zara kenan. Zara ta auri MD Zabira cike da alfahari da auren saboda samun miji yanzu kamar sa dimbin nasara ce a rayuwa. Tana tsananin ƙaunarsa, sai dai sanin ya fi ƙarfinta ya sa ko a mafarki bata taɓa tunanin aurensa ba, sai gashi Allah ya yi shi ɗin mijinta ne, wanda ta ƙara haukacewa a tsananin ƙaunarsa. Baya musu a rayuwarsa saboda bai saba doguwar magana ba, ko a fannin business ɗinsa ko deals ɗinsa, abu ne na yi ko na bari. Baya son dogon ɓata lokaci, shi yasa bai bi wani dogon sawa kai ciwon kai ba, kawai ya amince. Musamman da aka yi sa'a Zarar mace ce mai tsananin nutsuwa da haƙuri ga biyayya da fahimtar abu. Sam ba ta cusa kanta gurinsa. Tunda aka yi auren rayuwa suke ta mutunta juna da kiyaye gudun shiga haƙƙin juna. Shi mutum ne mara son damuwa da kuma hayaniyar mutane a kusa da shi, shi yasa idan har yana nan ko volume ɗin TV ba a sawa sosai saboda kar da ta dame shi. Bata taɓa yin wani abu don damuwarsa ba ko saka sa ciwon kai ba, shi yasa yake respecting ɗin nutsuwarta, musamman da yake dama baya sha'awar mace a rayuwarsa, sai dai saboda girman Modibo da Andi ɗin da kuma ƙimarta yasa yake ƙoƙarin bawa auren nasa haƙƙi.
Yau Amatu bata fita aiki ba, sai da ta gama hutawarta a gidan kafin ta yi shirin aikin ta fito tare da Usi ɗan dama. Dama kullum tare suke zuwa aikin. Suna isa tun a harabar gudu suka fahimci da masu kuɗi a gurin, sai dai rashin sa'ar da suka yi, gefen VIP salon ɗinsu suka je motocin, wanda sun san babu rabansu yau a cikin aljihun masu wa'innan motocin masu kama da tarwaɗar ruwa saboda sheƙi. Direct gefen restaurant ɗin suka nufa, Usi na cewa, "Juyawa zan yi ama, zan je gurin Inspector Garba na ji uban me zai min da yake nema na tun daren jiya." Tana shigewa ta ce, "Idan ma ni yake son ka taya sa lallashi, ka faɗa masa duk ya bari na ido biyu da shi, ai na sai na sace masa shegen cikinsa mai kama da tayar motar mai." Juyawa yana ya ce, "Ni zan fara nuna masa ma kallar rashin mutunci na, kawu ma na can yana jiran ganinsa." Kai tsaye change room ɗinsu ta nufa ta sauya kayanta zuwa na aiki. Ta fito tana gyara zaman ƙaramin rolling ɗinta a wuya, tana ɗan yamutsa fuska ta ce, "Ni wannan aikin ma Allah har ya fara isa ta, saboda wannan kayan aikin kullum mutum a takure, ba zan iya ba. Aje aikin nan zan yi na huta kafin daga baya zan ɗan sa Usi ya samo min wani. Yanzu dai kafin na ajiye zan samu kuɗin da za mu ɗan riƙe kafin a samu wani aikin tukunna." Tana isa reception ɗinsu, manaja ɗinsu na isowa. Shigowarsa kenan yana waya, ya yi mata hannu cewar ta tsaya ya gama wayar tukunna. Wani harara ta bisa da shi tana ɗauke kai, saboda manaja ɗin nan nasu fa ta fara gano take-takensa a kanta, ba zai shiga hankalinsa ba sai ranar da ta sanfe duk wani arzikin da ke aljihunsa tukunna. Ɗaga masa ƙafa take yi saboda kuɗaɗen da take sanfewa na restaurant ɗin kullum sai ta ɗiba son ranta take tafiya gida. Bari ta yi ya ringa ji da ɗaya, amma ya kasa kama kansa. Kullum sai a yi rikici a gurin lissafin yadda kuɗi ke ɓata, amma an kasa ganewa. Har sau biyu ana sauya cashiers ɗin wajen fa ajiye kuɗin, amma yadda ka san ɓera ne mai sata, ko clue ba ta bari ba, bare a mata ma zargin mutum ce ita mai sata. Kallon ƙeyar kansa ta yi tana sakin murmushin ƙeta ta ce, "Manaja, tashi aiki za ka yi kwanan nan." Maganarsa ta kwashe ta, ta ɗago tana kallonsa tana ɓoye murmushin ƙeyar, tana ɓoye murmushin da take yi. "Barka da zuwa manaja. Ka zo lafiya?" Washe haƙora yayi yana gyara zaman medical glass ɗinsa cikin son nuna shi wani ne yake cewa, "Yauwa, lafiya ƙalau ama. Dama saboda matsalolin da muke fuskanta na ɓacewar kuɗi a ɓangaren restaurant namu yasa na yanke shawarar mai da ke gefen salon, saboda za mu ɗauki mummunan mataki akan ma'aikatan restaurant ɗin. Ba na son a saki a cikin abin da bai ma shafe ki ba. Dukkaninsu maganinsu za mu yi, sai sun fitar mana da ɓarawon cikinsu." Kallon wawa ta ƙare masa kafin ta yi fuskar marayu tare da ƙasa da kai cikin nuna takaicinta ta ce, "Na gode da hakan, don ni ko yanda al'amarin kuɗi da ke gudana a gurin ma san ban sani ba, ban ma san me ke faruwa a gun ba. Da a zuwa ɗauki alhaki na a ɓata min suna, kawuna ransa ya ɓaci, ciwon sa ma na hawan jini ai zai iya tashi idan ya ji haddani a cikin wa'inda za a tuhuma da sata. Kai, Allah dai ya tsare ni ya raba mu da kalmar sunan sata ma ba ta da daɗi." Sake washe baki yayi ganin kamar yayi abin da ya burge ta, ta ji daɗi, ya sake gyara tsayuwa yana katse kiran da ke shigowa a wayar tasa ya ce, "Ai dama shi yasa na ga ya kamata a sauya ki daga gun nan saboda kada sunanki ya ɓaci. Gashi ma kin ga ashe kawunki zai iya samun damuwa." Tana ƙaƙalo murmushi ta ce, "Eh, dama gashi muna fama da shi, yau ciwo gobe lafiya, ko tashi zaune fa baya iya yi." Ya ƙarasa ya ƙara ta ƙarasa faɗa tana sake irin sunnar da kanta ƙasa ɗin nan abin tausayi. "Subhanallah, ashe dai al'amarin sosai ne. To Allah ya sauwaƙa. Insha Allahu yau ko gobe idan har na bar ofis zan je duba shi. Zan je dubansa. Za ka san me ake nufi da asalin sunan sata idan ka je duba kawu ka laluba ka ji Usi ya sanfe ka tas." Ta faɗa ƙasa-ƙasa tana masa kallon sakarai. "Me kika ce?" "Eh, cewa nai a kai ni inda aka sauya min ɗin manaja." "Yauwa, mu je," ya faɗa yana yin gaba, tana bin sa a baya tana sake ɓata fuska saboda sam ita ba ta son wani canje-canje, ita da take shirin barin aikin ma ake mata wani Wani a ce wani wai canje-canje, amma dai ɓangaren salon ɗin idan ta ga ya mata, za ta ɗan ɗana ita ma, ta ɗan bari ta ɗan cima. Amma yanzu dai babbar damuwarta shine kafin ta ɗan gama gane.